نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات
فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله وإخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu. Ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na yammacin ranar Litinin, wanda yi daidai da 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, daidai da 19 ga wata na huɗu, shekara ta 2021. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace da gamdakatar a cikin ci gaban karatunmu da za mu yi na wannan littafi mai tarin albarka, Alƙur'ani. Mun kwana a jiya a wannan sura mai tarin albarka, Suratu Gafir, akan aya mai namba ta 68. A yau za mu tashi aya mai namba ta 69, faɗin Allah ta'ala: ألم تر إلى الذين يجادلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
نعم.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين.
نعم.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
نعم.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
نعم، يقول تعالى: ألا تعجب يا محمد من هؤلاء المكذبين بآيات الله. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa wa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa yanzu ba za ka yi mamaki ba, ya Rasulallah, ya kai musulmi, ya kai mai sauraron karatu, ba za ka yi mamaki ba. Shine alam tara, shin abun ba zai baka mamaki ba? Ila alladhina yujadiluna fi ayatin lahi, ga waɗanda suke musanta ayoyin Allah, suke jayayya da ayoyin Allah. Akwai abun mamaki. In ba ku manta ba, ababen da muka karanta a jiya na ƙudurar Allah na yin dare da yini da ainihin sama da ƙasa, duk wannan abun bai sa su yarda da cewa Allah ƙwara ɗaya ba ne, gaskiya ne, a bi shi a bauta masa ba. Shi ne Ƙuraishawa kenan. Shi ne Allah ta'ala ke cewa wa sallama: ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله ألم تعجب.
Shin yanzu ba za ka yi mamaki ba ga waɗanda aka ajiye musu waɗannan dalilai na hankali? Abin da makaranta a jiya, kowa ya gamsu cewa lalle Allah guda ɗaya ne. Bai baka mamaki ba kuma daga baya su koma suna musu, suna jayayya ga ayoyin Allah? Anna yusrafuna, ta yaya ake kautar da hankulansu? Tusarrifu uqulahum, yaya ake kautar da hankalinsu daga wanda yayi aka siffanta mana je yi sama da ƙasa da dare da yini, yake ba da oxygen ɗin da ake shaƙa, a karkatar da mutum ya koma yana bautan gunki su Lata su Uzza? Wannan ai abun mamaki. Amma su a nasu ilimi sai suna ganin cewa abun mamaki shine a ce a bauta ma Allah kwara ɗaya. Kun gane? Suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wannan abun mamaki ne a ce duka allolinmu, mafi karanci a jikin gindin Ka'aba a wancan lokacin akwai gunki 360 har da yan kai. Kun fahimta? Su Lata su Uzza manyan gumaka ne. Da haka su suna ganin shi ne abun mamaki a ce duk wannan allolin a bar su a koma bautar Allah ɗaya. Kuna ganewa? Shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanzu ba kai mamaki ba ga mutanen da aka aje musu an ce wa yake yin sama, sun yadda Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da za ka ce musu waye halicci sama da ƙasa, kafirai za su ce Allah yayi. Wa yake kawo dare? Wa yake kawo yini? Wa yake ba da oxygen? Duk sun yarda Allah ne. To amma ta yaya abun mamaki ne kuma a karkatar da hankalin su wurin yi ma Allah sallah shi kadai, sai a ce sai an hada da wani? Kun gane? Shine anna yusrafuna, ta yaya ake kautar da hankalinsu? Alladina kadzabu bil kitabi, su ne waɗanda suka karyata. Kun ga an sa alif da lamu ko? Bil kitabi, ba a ce alladina kazzabu bi kitab. Inda bi kitabi ne to sai ya zama kowane littafi, Attaura ce ko Injila ko kuma kowane irin littafi. Amma sai an ka sa masa annakira da alifun da lamu, ya nuna ba kowane littafi ake nufi face Alqur'ani. Kun gani? Alladina kazzabu bil kitabi, waɗanda suka karyata littafin nan shine Alqur'ani. Wa bima arsalna bihi rusulana, kuma suka ƙaryata abin da ma muka turo manzanninmu da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an turo sa da Alqur'ani da shari'a tare a cikin Alqur'ani, yana kiransa su zuwa ga ainihin mai tauhidi da kadaita Allah. Sauran manzannin Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ba su mu'jizoji. Mu'jiza shine abin da yake ya saba ma hankalin al'adar ɗan adam. Kun gane? Amma kuma sun ƙaryata wannan abu. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babban mu'jiza wacce Allah subhanahu wata'ala ya masa shine Alqur'ani. Babu mu'jizar da ta kai shi, domin Qur'ani ne zai baka labarin abin da zai faru shekara 100 ko 1000 nan gaba. Kun gane? Mu'jiza ne. A wancan lokacin irin turawan ƙasar China da bincike-bincikensu scientific, wanda suke bincike akan al'amura, sun gano a ƙara ma mutum matsayi, sau matsayi a duniya. Cikin bincikensu sai suka je kai, sai suka ga ruwa yana tafiya, wannan ruwan kalan shi daban, wannan ba kalan shi daban, suna tafiya tare kuma ba su haɗewa waje, kuma ɗanɗanon ruwan ba ɗaya ba. Suna ganin sun yi ƙoƙari, sun yi bijinta, suka kawo ma al'umma ana ta abin nan. Sai a ce to ai wannan abin shekara 1000 da ya wuce Qur'ani ya ba da labarin shi. Shekara 1000, ba bincike ba ne yanzu ba ne. Allah ta'ala ya ce marajal me?
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Na'am, Allah ta'ala ya ce marajal baharaini yaltaqiyan, taikuna ne guda biyu, ruwa sun zo gashi suna haɗuwa, amma ɗaya baya shiga cikin ɗaya. Bainahuma barzakhun la yabghiyan, akwai wani katanga da Allah ya sanya baya kaucewa, saboda haka ko ka nemo ruwan sai ka sa can zai dawo wurin shi. Sanadiyar haka da yawan suka musulunta. Wannan mu'jiza ce ta Qur'ani, ya ba da labarin tun shekara 1000, yanzu mutane suke ganin shi. Kuna ganewa?
Da haka Alƙur'ani zai baka labarin abin da zai zo nan gaba, kuma sai ya bada labarin abin da ya wuce shekaru 3000. Labarin Fir'auna da muka karanta a kwana 2 da suka wuce a cikin Alƙur'ani, ai ba jiya aka yi ba, ba shekaran jiya ba, shekara fiye da 3000 ne. Kuma Ƙur'ani na kawo shi, kuma ya gaya maka Fir'aunan ma Allah ya ce ga yanda yake, ya fitar da shi daga cikin ruwan da aka halakar shi. Yanzu har yanzu actually yanzu yana nan a garin Egypt a cikin gida na tarihi. Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Da aka halakar da Fir'auna da jama'a cikin ruwa, sai aka ce shi Fir'auna, Allah ya ce kai gawarka za mu kawar da ita don ta zama aya ga 'yan baya. Amma abin da zai baka mamaki, gawar Fir'auna ba a sa mata chemical ba, ba wani chemicals da aka sa mata ba. Mutum ne yana nan kuma ya ƙame, ba abin da ya yi. Allah ya ce zai aje shi, zai tsare shi don ya zama aya ga 'yan baya. Amma abin da zai baka mamaki, abokanan zaman mu wasu su yi an kai mutum mutuwa, za a iya aje gawa ta yi wata 3 ba a yi bisan ta ko kafin a zo a yi wannan bayanin ɗin da suke yi, a kashe kuɗi, a sha giya, a yi waye, a tara kuɗi. In za a aje gawan nan, sai an sa chemicals, an sa gidan sanyi, kuma sai an fasa cikin, an cire ne kayan cikin. Amma duk da haka, da za ka gani ana ciro shi, za ka ga ta yi baƙin kirin. Amma ga ta fiye da shekara 3000 Allah ya aje ta, ba abin da ta yi. Wannan kaɗai ya kamata a sallama wa Qur'ani, a bi Allah. Kaga mu'jiza ne, kuna ganewa? Don haka ya ce irin haka, allazina kazzabu bil kitab, waɗanda suka ƙaryata Alqur'ani, wa bima arsalna bihi rusulana, da abin da muka turo manzanninmu da shi na shirya. To tun da sun ƙaryata, an ajiye mutum ayoyi na hankali, an ja ayoyi na Qur'ani, an karanta hadisi, in mutum ya ƙaryata, to sai Allah ta'ala ce zuwa abin da za a yi maka, fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su gane kuransu, za su sani. Yaushe ne za su sani? Lokacin da za su shiga matsi, shine ayar gaba, idil aglalu. A lokacin da za su gane cewa sun yi kuskure shine lokacin da mari, kusan mari wanda ake sa mahaukaci, Hong maruruwa, izil aglalu fi a'naqihim, a lokacin da za a sa Hong Kong maruruwa a jikin wuyansu, sai a haɗa da hannunsu a ɗaure. Ba shi kenan ba, wasalasilu, da sarƙoƙi na wuta a ƙafa, can hannu an haɗa shi da wuya an ɗaure, sannan asalasil sarƙoƙi na wuta a ƙafa, sai a haɗa sai a ɗaure. Wannan irin kalan ɗaurin goro, in an kai ɗan adam shi a gidan wuta, yusjaruna, sai a dinga babbake su, yuqidun, su ne za su koma makamashi. Kasan wuta yanzu ice za ka sa ta wa ta kama, to mutane ne za a sa wa ƙuduhan nasu wal hijara, da duwar wasu da mutane za a kakkare, sai a cusa, sai wutar ta dinga tashi, shine yusjarun. To kaga wannan ne zai sanya su ƙara, a lokacin ne za su kasance sun gane kuransu, su gane abin da suka yi lallai kuskure ne. Kun gane? Don haka in an daure irin daurin da Allah ta'ala zai kenan, an ce akwai mariko, shine aglal, maruruwa a cikin wuyayensu, za a haɗa da hannu, sannan wasalasil, sai sarƙoƙi na wuta, sai a sanya cin a jikin kafa, sai a janyo, sai a haɗa da hannu. So kamar yadda ka ga ana ɗaurin goro, goro ka san asali a cikin wani takarda ne garwa, sai a sa igiya a ta ɗaure shi, a ta ɗaure shi. Haka za a yi wa ɗan adam. In an ka ɗaure, sai a kunna wuta, sai a sa shi ne makamashin wutar. Shi yasa Allah ta'ala, in kana tuna aya a cikin suratul Ma'arij, Allah ta'ala yake cewa menene? Summa me fi silsilati.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Na'am.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Don haka wannan silsila ɗin, sarƙoƙi can ɗin da za a sa, shine Allah ya faɗe shi a waccan aya.
Cewa zira'in tsawon igiyar can inda za a sa mai da ake magana a nan a ɗaure shi zira'i 70 ne. Abinda ake ce ma zira'i shine haka, daga nan zuwa nan shine zira'i ɗaya. To har so 70 shine can ainihin sarƙar da za a ɗaure ɗan wuta, a haɗo wannan ƙafarsa da ainihin hannunsa da ƙafa, sai a dinga ɗaure, sai ya zama an tura a gidan wuta, sai ya kama da wuta. In ya kama da wuta yana ci, ba za a bar shi haka ba. Allah ta'ala ya ce a ayar gaba, fil hamimi, akwai wani teku a gidan wuta amma na ruwan zafi ne, tafasasshen ruwan zafi, sai a janyo shi a cikin wannan teku na ruwan zafi. A lokacin ne ɗan adam zai dinga tunani, yana cewa ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati, ce kai tuna da na ainihin gabatar da aikin ƙwarai domin rayuwata. Kaga bai ce don wani ba, domin rayuwata. Ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati. Sai a gaya masa cewa fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad. Yau ne zaka gane kuranka, babu mai irin azabar da Allah yake yi. Duk wani nau'i da kaga ana yi na azaba a nan ba bai yi 1 bisa 100 na Allah. Duk azabar da ɗan adam zai a duniya bai iya kamo na Allah ba, ne irin azabar Allah. Ba shi kadai ba, sai aka gaya mana a cikin ayar ta gaba kalan irin ɗaurin yadda yake, wala yuthiqu wathaqahu ahad, kuma ba wanda yake damƙa da ɗauri irin ɗaurin Allah. Aka ce an ce an kama wani an ɗaure shi, to duk wani ɗauri da za a yi yana koma bayan ɗaurin da Allah zai yi. Allah kuma tabbata in ana jan shi a cikin ruwan zafi, fil hamim, su ne tafasasshen ruwa, shine alhamim. Summa fin nari, sai a ja, sai a ƙara faɗawa gidan wuta. Kun gani? Yusjaruna, a can baya yushabun ne ba yusjaruna ba, wasalasu yushabun kenan ko? Ainihin ana ja, yushabun shine jan shi giriri, kamar yadda ka san ka sare bishiya sai ka ja reshin a ƙasa, haka za a ja shi, sai a biyo ta cikin ruwan zafi, sai a faɗo cikin gidan wuta. In an faɗo gidan wuta, sai kaman ka ce ka sanya fetur a jikin wa a shana nan da za ta shi yana faɗawa gidan wuta sai ya kunna, kamar ruwan nan na zafi da aka biyo kamar fetur. Kuna ganewa? Yasajuna ayyuqiduna, sai ya fara kunnuwa yana ci da wuta. Allah ka tsare mu. Summa qila lahu, to in yana cikin ciwo da wuta da azaba da shan wahala, sai a gaya masa wata magana wadda za ta ƙara masa baƙin ciki da damuwa. Ka san ko a nan duniya in mutum ya maka baƙan magana sai ka dinga jin ta'awa a zuciyarka tana damunka, balantana kuma gidan wuta, a cikin wuta. To a gidan wuta za a yi musu, ba suna shan wahala, sai a faɗa musu baƙan magana. Sai Allah ta'ala ya ce musu a lokacin da suke shan wahala, sai a ce sun sai sannan ƙila sai a gaya lahum, a gare su a ce musu, aina ma kuntum tushrikuna, ina Lata da Uzzan da kuka kasance kuna bauta a duniya, ina waɗanda kuka bi koma bayan Allah, ko za ku ɗan kira su kawo muku agaji? Kaga wannan magana ce ta mu bakar magana ce, tana da zafi, sai ta ƙara musu damuwa, gamman ala gammin, wata damuwa akan damuwar da suke ciki. Waɗannan da kuke kiransu min dunin layi, koma bayan Allah, masu bautan shanu. Kasa akwai mutanen da suke bautan shanu, ga mutanen Indiya, kun gane, wanda suke bautan kendir, wanda suna bautan aljanu, kun gane ko? Sai a ce ina suke? Waɗansu kuma Annabi Isa suke bauta, wanda suka bauta ma koma bayan Allah. Qalu dallu an, sai to ku kira su taimaka muku. Sai su ce dallu anna, sun faku da gare mu, mun neme su mun rasa. They are absent, babu su. Kuna ganewa? Dallu anna bal lam nakun nad'u min qablu shay'a. Idan suka ji azaba su ce kai, mun manta ne ya Allah, da mun ma ban bauta mu kowa ba, mun bauta mu kowa ba ya Allah a duniya. Kaga azaba ta sa da kansu sun dawo suna cewa babu ma wani da suka yi bauta. Kuna ganewa? Kazalika, irin haka ne, yudillu Allahu al-kafirin, Allah yake batar da kafirai. Allah ka sani mu daga bata. Kafirai suna gani da ido amma hanyar gaskiya ba sa gani ta. Kullum shi yana gani da kai ne akan bata. Allah ya da haka shi shiriya na hannun Allah yake. Musulunci kyauta ce da ni'ima, sai wanda Allah ya so yake ba.
Fatan mu Allah ya sa mutu muna musulmai masu imani. Wato mutumin da ya mutu ya tashi a ranar tashin alƙiyama ba da kalmar sunan shi musulmi ba ne, ya shiga uku. Shi yasa Allah ke cewa wala tamutunna illa wa antum, kar ku sake ku mutu face duk yanda za a yi kafin ka mutu ka tabbatar da ka mutu musulmi. Don in ka yi mistake mutuwa ta riski mutum ba akan musulunci ba, an samu matsala. Allah ka kiyashe mu. Zalikum, wanda ke irin wannan aiki, irin wannan kalar azaba da ta same su, sai Allah ya ce musu ba wanda ya zalunce ku, bima kuntum tafrahuna fil ard, saboda kun dinga yin farin ciki wurin shirkan ma kanta, alfahari kuke da kafirci. A ba wakil shi mutum na tankoko, yana takama, yana farin ciki, yana murna, ya kashe dukiyarsa, kuma duka akan wa? Akan kafirci. Shi ne Allah ta'ala ce wannan azaba kun same ta, tana kuna ɗanɗanar wannan azaba ne saboda bima kuntum tafrahuna, saboda abin da kasance kuna yin farin ciki na shirka a bayan doron duniya. Bigarin haƙi, kuna farin ciki na kafirci ba bisa ga tafarki na gaskiya ba. Wa bima kuntum tamrahun. Tamrahun shi kuma farin ciki ne amma mai tsanani, kamar ka ce nishaɗi. Kaga mutum kafirci yake kuma yana nishaɗi. Shi ne Allah yake cewa yanzu kai da kake kafirci har kai wani farin ciki da nishaɗi. To nan nishaɗin da kai ba nadama akan kafirci da kai a duniya, to shi yasa ka ɗanɗani wannan azaba. Shi ne abin da Allah ke. To yanzu ina nishaɗin? Abun tambayar ke, babu nishaɗi. Kuma idan suka shiga azaba za su dinga tsammanin ko zai ƙare, za a gaya musu cewa babu ƙarewa. Allah mun gode maka da neman musulunci. Suna cikin haka sai Allah ta'ala ya ƙara gaya musu wata magana cewa a ƙara kowane ɓangare a bashi gidansa na zama da zai zauna permanent. Kamar yanzu misali, ka san mutum in ya gina gida, in an fara shiga gidan shi me ake samu? Daga gate ana shiga ne ake tarwa? Eh eh, a kafin falo ko wani abu? Eh, da an buɗe gate me za a gani? Eh, haraba, filin gida. Ai shi ne first. Da ka buɗe gate ana shiga filin gida za a shiga. To in ana cikin wannan filin gidan ana shan wannan azaba, na ce wannan yanzu saumawa aka yi, ba yanzu ne za a fara raba inda za a je. Sai wasu sai a tura su je falo. Daga filin gida za a tafi falo. To duk wanda ya ga ya wuce wannan filin gidan babu labarin shi. Da ka shiga falo ba za ka ƙara fitowa. Ina da lafiya. Shi ne nan Allah ya ce za a ce musu udkhulu, ku shiga abwaaba jahannam. Daga falon, daga filin gidan da ake na jahannam din za a fara rabawa, sai a ce to ku shiga abwab. Kaga sai ya kawo shi da jam'i, plural, bai ce babu ba, sai ya ce ƙofofin wuta. Wuta tana da ƙofofi. Alarama, kana iya tunawa? Laha.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Allah ta'ala ya ce laha, ita jahannam tana da sab'atu abwab, ƙofofi guda bakwai. Kowace ƙofa, kowace ƙofa juz'un maqsum, akwai ɓangaren kalan mutanen da za a sa da suka cancanta. To mafi sauƙi shine kar ɗan wutan da ya daga kafa daga haraba ya je falo ya samu mistake, ba zai dawo ba. So da wannan harabar da kake gani ita ce jahannama. Da an wuce ta, duk wutar da ta wuce jahannama ba a fito. Kaga akwai jahannama, akwai jahima, akwai sakara, akwai laza, akwai hawiya, akwai hukama, akwai ne sakara. Guda nawa kenan? Guda bakwai. To ana nan sai a ce a shiga ƙofofi, sai a fara shiga. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffaita mana cewa wannan daurin da aka yi ma mutum, sai a tura mutum sai ya tafi. Kowane mutum da gate da ƙofa da ɗaki da inda zai je zuwa ga ainihin wa seat ɗinsa na asali. Ko ba wanda za a nuna ba, ba wanda zai ce kala. Wani mala'ikun da ke ciki babu alamar rahama tare da su. Sai a danna sai ya tafi. In ya tafi, kafin ya kai seat ɗinsa, da mutum zai yi aure a yau, Matarsa ta samu juna biyu, ciki, har ta yi wata 9 ta haihu, ɗan nan yana jinjiri, ya gama tacce, ya shiga primary school, ya kare secondary, ya kuma ya kare university, har ya gama masters ɗinsa, ya samu aiki, har ya ritaya, yana shekara 70. Wanda ya aka tura shi zuwa ga seat ɗinsa a asalin gidan da zai je gidan wuta bai kai ba, bai ma kai ba, balantana ya fara tunanin yanzu yaushe zai fito. Shekara nawa ake yi a duniya? Wani sama ya ce hasadi ummati 60 aw 70, qalla ma yujawiz zalika. Al'umma ta da yan baya baya shekara 60 ne ko 70, yan kaɗan ke wuce haka. To kawai kamar lift ɗin da ake hawa zuwa hotel, to shi ne mutum zai tafi, in ya hau a lift kawai, kafin ya kai inda zai je sai ya shekara 70. Kun gane? Allah ka tsare mu. Roƙi Allah a cikin Ramadan, Allah ka tsare mu da wuta, ya ba mu aljanna. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Manzo sama ya ce duk mutumin da ya roƙi Allah, duk safiya kana roƙon Allah, Allah ya tsare ka daga wutar jahannama sau bakwai, sai Allah ya tsare ka daga wuta. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Ya ta faɗa har sau bakwai safe da yamma. Allah ya ba mu ikon yi. Don haka lokacin da ya tafi aka ce udkhulu, ku shiga abwaba jahannam, ƙofofin wutar jahannama. Kaga ita ce farko, shi yasa aka ambace ta. Nan ne gate na farkon shiga. An shiga, to sai a shiga, kowa ya kama hanya ya tafi. A lokacin sai aka ga wani mutum yana kuka, yana neman agaji. Sai manzon sama ya ce kukan da yake kuma wa huwa ahwanu azabun ahlin nar. Duk da kukan da yake shine mafi saukin azaba a gidan wuta, amma yana ta kuka. A ina yake kenan? A haraba yake, bai kai falo ba. Manzon sama ya ce yadda ke faruwa shine yudau, ana ɗorawa tahta aqdamihi, ƙarƙashin digadiginsa, roshin wuta guda biyu, sai a ce ya tsaya a kai. Idan ya je ya tashi tsaye akan wannan garwashin wutar, yana hawa sai hoton kansa ya dinga zama baka yana zubowa. Kaga wutar lahira ba irin ta duniya ba ce. Ban yi tsammanin akwai wata wuta ba a duniya wacce za a ce ka taka garwashin ta wai hoton kanka ya bar maka ya zubo. Don Allah akwai ta? Ko hanjin cikin ka ba zai zubo ba in dai garwashin wuta ne ka tsaya a kai. Wannan ya nuna mana akwai bambanci tsakanin wutar lahira da tawa. Shi ne manzon sama a hadisi ingantacce ya ce wannan wutar tamu ta duniya juzu'un min 70 juzu'un min nar jahannam, kaso ɗaya ne daga cikin kaso 70 na wutar jahannam. 1 over 70 ne wutar mu ta duniya da muke amfani da shi. Haka sai da aka yanka wutar lahira so 70, sai aka ɗauko kaso ɗaya, shi ma ba a zo da shi duniya kai tsaye ba, domin da za mu iya narkewa mu ƙone, ba za mu yi amfani da shi ba. Duribat bima'il bahar, manzon sama ya ce sai da aka sanya ta cikin ruwan teku aka sallace, aka sallace ta, sannan aka turo, sai muka dinga amfani da shi a duniya. Allah ka tsare mu da wuta. Ku shiga, za a gaya musu cikin ƙofofi na wutar jahannama, kuma matsalan suna shiga sai a kulle, domin waɗanda suke bakin haraba su ne za su fita. Sai a ce musu khalidina fiha, wanda ya wuce wannan gurin to in ya shiga permanent ne, shine khalidina fiha, za ku dawwama a cikinta, ai fi abwabiha. Kun gane? Sai Allah ta'ala ya ce subhanallah, kash, fa bi'isa. Ka san ko yanzu aka ce bi'isa, ka san an yi asara kenan. Fa bi'isa maswal mutakabbirina. Allah ya ce tir da makoman masu girman kai, a ce wannan shine makomar mutum. Allah da kansa ya ce tir da wannan makoma ta yi muni. Allah ka tsare mu. Har mu Allah ta'ala ya ce gaba.
فاصبر إن وعد الله حق. فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Na'am.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Na'am.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
يقول تعالى آمرا رسوله صلوات الله وسلامه عليه. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa ga manzonsa, yana masa umarnin ya yi haƙuri. Kenan ba da manzon Allah kaɗai ake ba. In ake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin al'ummarsa, har mu al'ummarsa. Bi ma'ana kai musulmi ka yi haƙuri duk wahalar da ka kana sha duniya. Dan Allah, yanzu abin da muka ɗan ambata yanzu a baya, kana kwatanta shi ya kai 1 over 100 na azaba da kake sha a duniya? Bai kai ba. Yanzu muka kama karantawa a kai, akwai hadisi da ya inganta, manzon sallama yake cewa lokacin da 'yan wutar suka shiga ɗin suna tashar azaba, ba an gaya mana a ɗazu cikin ayoyi ba akwai filani cikin ruwan zafi ba, suna shan ruwan zafi. To duk wanda aka sa shi cikin ruwan zafi zai buƙaci ruwa ya sha, kishi zai dame shi. Yanzu ma kana gani ka wuri da azumi, amma Allah Allah muke in ana zafi kai ka samu ka sha ruwa ko. To amma duk ɗan adam damun yana mutuwa da kishi, ko ɗan aljanna babu mutumin da zai mutu face yana son ruwa ya sha ruwa. Kisa cikin hikimar Allah sai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne alkausa, wannan haud, wani tauki wanda wasu ma ya ce ahla min al-asal, ya fi zuma zaki, sannan kuma ya fi madara fari. Wannan duk wanda ya yi kwada ɗai, in ji manzo Allah sallama, ya tsotsa ɗai na wannan ruwan, la yazma'u ba'dahu abada, har abada ba za ka ƙara kishi ba. Kuma ba wanda zai sha shi sai 'yan aljanna. 'Yan wuta don haka shi za su shiga da kishi, suna cikin wannan azaba, sai su ta roƙon Allah a ɗan ba su ruwa su sha. Kawai sai saman sai ta haɗe a gidan jahannam fa, sai sama ta haɗa girgije. Fahimshi Allahu sahaba, sai Allah ya ƙago wani girgije li ahlin nari, ga 'yan wuta. In ka kalle shi sawadun sauda'un muslima, za ka shi bakin kiri. Ka san ko yanzu a duniya in ka ga hadari yayi baki, ana wani kiyan nan tana gittawa, me ake sa rai? Ruwa zai zo. Amma kai ma in ka gan shi sai ka firgita. Domin sai ta Aisha ta ce ma'aiki tsira da aminci Allah tabbata a gare shi bai taɓa ganin hadari irin haka nan ba hankalinsa bai tashi. Da ya ga hadari sai hankalinsa ya tashi, ya dinga addu'a yana cewa: "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi." Ya Allah, wannan hadarin, wannan iskan da ke tafe, Allah ina roƙonka alkhairin da ke ciki da alkhairin da ka turo sa da shi, ina neman tsarin ka daga sharrin sa da sharrin da ke cikin sa. Domin in ka ga hadari, hadari abin da yake ɗauke, bala'in da ke ciki Allah kaɗai ya sani. Aljanu na ciki da mala'iku da ababe daban-daban. Sai da Aisha ta ce: "Ya Rasulullah, na ganka duk in ka ga hadari sai ka tsaya kana addu'a, hadari ba ni'ima ba?" Sai ce: "Ni'ima ce, amma kin manta akwai al'umman da Allah ya azabtar da su, suka ga hadari sai suka ce ne qalu haza ne aridun mumtiruna. Haka ranar nan kawai sai ga hadari ya hadari yayi baki yayi cika. Sai ce musu: "To ga azabar nan zuwa." Suka ce: "A wannan haza aridun mumtirina, hadari ne, ruwa ne za a yi mana mu sha ruwa." Kaga ana tsananin zafin nan da aka yi ruwa, da Allah ba mu dan ji sauƙi muka ji daɗi. Suka ce su ma ruwa ne zai zo. Sai Allah ta'ala ya ce: "Bal, a'a, ba ku sani ba ne, wannan rihun ne, wani irin hadari ne, iska wanda akwai azaba mai girma a ciki. Iskan na zuwa sai da ta ruguza su gaba ɗaya, suka narke, suka tagargace." Shine sai da ta Aisha wasu ma ya ce mata, duk in kin ga hadari ya taho, akwai addu'an hadari na iska. In an ga ruwa, aka ga hadari yana tahowa, addu'a ake yi. Ba kwa jin labarin an yi ruwan kankara a wuri kaza, sai ya zo duwar wasu na kankara kawai Allah ya ƙi narke shi don ai azaba wa mutanen, ya fasa gida, ya fashe, a fasa motocin, ya faɗi kan mutane sun su mutu. Ana yi ko ba yi? Ai Allah yana ƙyale mu ne. Asalin ruwa da kuke gani a sama ai ba wai liquid ba ne, solid ne. Wasu duwar wasu ma Allah ya kira su ko min jibalin ko Wato duwatsu ne a sama. Allah ya ga dama sai ya yayyanka shi, ya narke shi, sai a zo mana da shi daidai gwargwadon halin yadda za mu iya ɗauka. Don haka ake buƙatar yin addu'a in an ga hadari. In aka ƙare kuma hadari na ƙare, yana ana fara kuma zuba ruwa, ruwa na zuba, shi ma akwai addu'a da yi. Sai a ce Allahumma sayyiban nafi'a, ai Allah ka zubo mana ruwa mai amfani ba mai halakarwa ba. Ana gama ruwa kuma musulmi akwai abin da zai ce, sai ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an muna ruwa da falalar Allah da rahamarsa. Wannan dukka nau'uka ne. To yan wuta suna cikin wannan azaba kai sai suka ga hadari ya haɗu, sun roki Allah ya kawo sauƙi wannan kishi da azaba. Sai Allah ya tayar da wani girgije baki kirin. Wa yuqalu ya ahlan nar, a ce musu ya ku yan wuta, ai shay'in tatlubuna, ɗazuma ne kuka ce a baku? Fayadhkuruna biha sahabid dunya, fayaquluna, sai su tuna a duniya in sun ga hadari ai ruwa ake yi wa mai sanyi mai daɗi, ko ba haka ba ne? Sai su ce ya Allah nas'alu barda sharab, muna so a zubo mana ruwan sha mai zaƙi mai sanyi. A wuta, a gidan wuta. Fatumtaru hum aglalan tazidu fi aglalihim, kawai sai Allah ya musu. A baya ba an ce an ɗaure su da mari ba da sarƙoƙi, suna cikin wato roshi da wuta, sai wannan hadarin sai a yi ruwan, sai a ƙare musu ruwan sarƙoƙin wuta da ruwan wannan hankon su zai ƙara. Idan mutum yana da hankon biyar ne da, sai su ƙaru sai su zama 100. In can inda ke kafa suna 100 ne, sai su zama 200. Sai a ƙare musu wannan ruwan. Wasalasil, wannan sarƙoƙin na sai su ƙaru akan sarƙoƙin da suke kai. A ruwa daga ƙarshe kawai sai a dinga yi wa ruwan jamrat na ainihin roshi na wuta, sai dinga zubowa ruwan wuta. Subhanallah. Shi yasa in kana tunawa a wata aya Allah ta'ala yana cewa min fawqihim ne gawash.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. كذلك لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ta'ala ya ce to ‘yan wuta in azaba ta yi azaba, min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Saman su, ka san kai yanzu zaka gyara a sa POP yana ban sha'awa, to kawai wuta ce a sa. Wa min tahtihim zulal, maimakon carpet mai laushi kuma ƙasa shimfiɗa ce kuma wuta ce, babu inda sanyi yake zuwa. To irin wannan abin ne ake ba musulmi. Manzon Allah sun sama Allah ta'ala ke lallashin sa cewa fasbir, ka yi haƙuri don cutarwar duniya, ba a iya haɗa ta da abin da zai faru a ina, a lahira. Fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'adallahi haqq, lalle alƙawalin Allah gaskiya ne, zai cika, zai baka nasara a nan duniya kuma a lahira ku ne masu cin nasara. Fa in ma nuriyannaka, wannan in ɗin nan shar'iyya ce, fa in ma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka, ɗayan biyu zai faru. Allah ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, azabar nan da muke kira za a yi musu, ko dai ma za mu iya mu nuna maka wani yanki daga cikin azabar da za a yi musu tun a nan duniya ka gani a gaban idonka, aw natawaffayannaka, ko kuma ba za ka ga azabtarwar da za a yi musu ba ko ɗaya, Allah zai karɓe ka sai can lahira daga baya, bayan wucewar ka a yi musu azaba kuma ka gani a lahira. Amma Allah ya fara yi wasu musu tun manzo Allah na raye a gaban idansa ya faru. Kamar irin kaga Walid bin Mughira shine wanda ya ce in kana haza haqqun fa amtir alaina ne hijaratan minas sama. Walid bin Mughira ya ce in gaskiya ne ya Muhammad abin da kake faɗi gaskiya ne, ka ce Allah ya muna ruwan su mana. Amma ba a kashe shi ba, an kashe shi. Abu Jahal me bai faɗa ba, shi ma an kashe shi a gaban tun manzo Allah su sama yana rayu. Su mutu ba duk babu abin da ba su faɗa ba. Don haka ko dai za mu nuna maka Wani yanki daga cikin abin da muka yi musu alkawari na azaba da zai samu mutum a nan duniya, da zai same su a gaban idan ka gani, hakan zai iya faruwa. Aw natawaffayannaka, ko kuma za mu iya mu ɗauki ranka, ba za ka gani ba sai bayan wucewanka abin ya faru da su. Duka ko da ka mutu ne, fa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ko ka bar duniya su ma za su mutu. Fa ilaina yurja'una, zuwa gurin mu za su dawo. To kuma in sun dawo, 'yan aljanna suna leƙen 'yan wuta, suna hangen azabar da ake musu. An gani? Don haka ya ce wala qad arsalna rusula. Don haka an jefi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Ta'if lokacin da garin Makka yi zafi, ya rasa inda zai yi, sai ya ɗan fita inda zai samu sauƙi, sai nufi ƙasar Ta'ifa. Ta'ifa tana gab da Makka. Da ya tafi, mutanen Ta'ifa sai suka jefe shi. Kuna ganewa? Sai wa aiki tsira da Allah tabbata a gare shi yana dawowa yana cikin damuwa, sai Allah ya saukar da wani mala'ika ya ce masa ga dutsen nan yanzu nan ya ɗaga shi sama, Allah yana da buƙatar ya danna su, in kana so a kashe su yanzu a gaba da su. Sai manzo Salma ya ce a yi musu haƙuri, mai yiwuwa Allah zai fitar da masu bautansa a cikin tsatsansu. A yau da nake maka magana, duka ƙasar Ta'ifa gaba ɗaya babu kafiri ko ɗaya. Ta'if, kakannin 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 su ne suka yi wannan. A wasu ma ya ce a to kenan haƙurin da Allah ya bashi ya yi wa ya yi haƙuri. Kun gani? To sai Allah ya ce masa ka yi haƙuri, domin kafin zuwanka an yi manzanni, rusulan, manzanni da yawa. Hadisi ya inganta, Abi Zar Gifari da ya rawaito cewa annabawa da manzanni da Allah ta'ala ya turo a duniya sun kai 125,000. An gani? 124,000, 124,000. Cikinsu annabawa ne da manzanni, an samu manzanni guda 25 wanda suke manzanni, domin akwai bambanci tsakanin annabi da wa da manzo. Annabi Adam alaihi salam annabi ne amma ba manzo ba ne. An fara farkon manzanni tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salam, shine farkon manzanni, har aka kawo annabin ƙarshe kuma manzo, shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ta'ala ya ce wa manzo sallama ka yi haƙuri, kafin zuwan ka min qablika manzanni mun turo su, bal ma a cikin su akwai wanda an ƙaryata su kai tsaye, a ce ƙarya kake. Akwai wanda ma an kashe su a tarihi, mun gani a ayoyin da muka fassara a baya, kamar Annabi Zakariya, kamar Annabi Yahaya, kashe shi mutanen su kai. Annabi Nuhu alaihi salam an mai wulaƙanci kala kala, sai dai shekarar 950 yana wa'azi. Amma a ruwaya mafi inganci ko ruwayi guda biyu, wasu malaman tafsiri suka ce mutum takwas kacal suka yi imani da shi, wasu suka ce mutum 80. Wa'azi shekara 950 ba, shekara 1000 ba shekara 50. Kuna ganewa? Ta haka ya Rasulullah, abin da su Abu Jahal suke maka da abin da ainihin Qurayshawa suke taimaka, kai haƙuri. An yi wa manzannin Allah da dama min qablika, kafin zuwanka. Minhum, daga cikin su su waɗannan manzannin, man qasasna alayka, akwai wanda mun ba su labarin, mun baka labarin su. Qur'ani ya zo da su, kamar su Annabi Nuhu alaihi salam, su Annabi Shu'aib, su Ishaq, su Yaqub, su Musa, su Isa. Wannan an ba wasu ba labari ya san su. To akwai kuma wa minhum, daga cikin su, man lam naqsus alayka, akwai wanda ko labarin su ba taɓa ji ba. Akwai annabawan da manzon bai ma taɓa jin labarin su, sai an zo ranar tashin alkiyama sai ya ga wannan annabi ne shi ba. Manzon ma ya ce akwai annabin da zai tashi ranar tashin alkiyama yana da dandazon mutane tare da shi wanda suka imani da shi. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon ma shine fi kowace al'umma, kowane annabi samun mabiya waɗanda suka bi shi, suka yi imani da shi, su suka fi kowace al'umma yawa. Daga nan sai Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa, sai manzon ma ya ce wan nabiyyu ma'ahu rahtun, akwai annabin da zai tashi 'yan mutane 'yan kaɗan ne tare da shi. Kawai sai ga wani annabi ya zo, wan nabiyyu ma'ahu rajulun wa rajulani, Sai wani annabi ya zo, mutane biyu kacal suka yi imani da shi. Kawai sai wani annabi ya zo da mutum ɗaya kaɗai ya imani da shi, duk al'ummarsa gidan wuta za su. Wa rajulun wa nabiyyun laysa ma'ahu ahad. Sai wani annabi ya zo ya tsaya, ko mutum ɗaya bai samu ya yi imani da shi. Ashe wannan na nuna da 'yan wuta da 'yan aljanna wani ya fi yawa? 'Yan wuta sun fi yawa. Don haka wani hadisi ya inganta, aka ce fil alfu wahid, idan aka tsaya mutanen duniya tun daga lokacin Annabi Adam har ƙarshe, in an zo aka taru gaba ɗaya, in an ka ware mutum 1000, to mutum ɗaya ne zai tsallake ya tafi aljanna. Guda dubu nawa? Guda 999 duk wuta za su. A cikin mutanen duniya gaba ɗaya, in an ka kasa 'yan aljanna, mutanen da za su je aljanna cikin kashi uku, al'umma za Allah tana ɗaukar kashi biyu. Kamar yin mutum 30 da za su je aljanna, a cikin mutum 100, 70 sun tafi wuta, guda 30 al'umma kaɗai wanda za su je aljanna. To cikin 30 ɗin nan, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana ɗaukan mutum 20, kashi biyu bisa uku. Kuna ganewa? Wallahi mun gode ma Allah da yi mu a cikin wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za su ɗauki kashi biyu bisa uku, 2 over 3 na al'umman aljanna. To yanzu ni da kai za mu tsaya mu fara tunani, cikin kaso biyun nan da aka ce, ina ciki, kana ciki, ko ba ma ciki? Shi ne abin tunani. Insha Allah wa muna ciki, ko ba haka ba? In Allah ya so muna ciki, Allah ka sa muna ciki. Don haka manzon sallallahu Allah ta'ala ya ga musu cewa akwai wanda mun ba su labarin ka, mun baka labarin su, akwai wanda ban ma gaya maka ko su suwaye ba, amma annabawa ne. Wa ma kana li rasuli, amma bai yiwuwa ga annabi ko wani manzo ya iya zuwa bi ayatin, da wata aya. Aya nan ana nufin kamar wata mu'ujiza, abin da yake harkun lil'ada. Kamar Annabi Salihu, shi aka turo zuwa ga Samudawa. Da ya kira su, ya kira su da imani, suka ce, kai, in kana so mu imani da kai, ga wani falalar dutse ne ƙato, solid, mai ƙarfi, ka ce raƙumi ya fito daga ciki, muna ganin raƙumi ya fito za mu yi imani. In kan lura, abin da suka faɗa abu ne wanda a hankali abu mai tauri bai kamata abu mai rai mai laushi ya fito ciki ba. Sai suka ce haka suke so, in ya bayyana za su imani. Kawai daga hannu kawai sai ga raƙumi na fitowa, raƙuma ta fito daga cikin dutse har da yarta. Kun gane? Sai Allah ya sa musu dokoki. Tunda an ja aya da hadisi sun ƙi imani, ko mutum ɗan uwansu ya wa'azi sun ƙi ji, sai suka nemi sai aya ta zo. To tun da yanzu aya ta zo, Allah ya fara wa'azi da kansa yanzu. Sai Allah ya ce to wala tamassuha bisu'i fa ya'khudhukum azabu yawmin zilla ko yawmin azim alim. Saboda haka kar ku, gashi yanzu abinda kuka buƙata ya bayyana ya bayyana, amma ka shedunku taguwar Allah ce, kar ku hana ta shan ruwa, kar ku cutar da ita, kar ku taɓa ta, ku bar ta a cikin gonakinku, za ta kiwo yadda take so. Ranar da za ta sha ruwa, kar wanda ya je gogon ɗiban ruwa, ko kuma ranar da kuke sha ba za ta je ba, amma za ku samu nono na raƙumi wanda kuke so, ku je a gidanku ku fito da kaya ku tatsa iya abin da zai ishe ku, amma kar ku cutar da ita. Kasan nono raƙumi a yau ya zama mai, ya zama gwal, yana da tsada, ko ba haka ba? Da wahalar samu. Malam, maimakon su imani, sai suka fara mitin, suka fara cewa kawai a ce dabba ta dinga shiga cikin gonakin mu ta yi abin da ta ga dama, ko ranar da za ta sha ruwa mu ba za mu sha ba. Kuna ga yanzu wannan abin ya dace? Kawai suka yi mitin, suka nemi wani mafi taurin kai a cikinsu. Ka san ko yanzu a majalisa in za a zartar da wani abu, sai a ce wane ya kamata ka tura motion ɗin, a shiri har dambe a yi, ko ba haka ba ne? Ina ganewa? Don haka aka ce waye zai iya soke taguwar Allah? Kowa ya ji tsoro. Sai aka zamu wani ɗan taurin kai. Wasu malamai suka ce ana ce masa Ƙuddaru. Ya ce shi zai iya zuwa ya soke taguwar Allah. Aka ce ya je ya soke ta kawai. Kun yarda? Eh, duk abin da ba zai faru ya faru. Annabin Allah Salih ya ce musu, ka shedinku naqatallahi wa suqiyaha, kar ku taba taguwar Allah da ruwan shanta, in kun yi fa azaba za ta biyo baya. Sai ya je aikata.
Sai je ya same ta, ya soke ta, taguwa ta mutu. Da Allah ya tashi ya ce fa aqaruha. Kaga mutum ɗan yayi aikin, sai Allah ya ce amma sai suka soke ta. Su suka taru suka soke? A'a, da umarninsu da san su aka yi aiki. Sai Allah ya ce to shikenan, damar wa'azin Allah in an ja aya aka yi aka ce gashi aka bi, yanzu Allah zai fara wa'azi. To amma kar ku manta, samudawa ne, suna da ƙarfi da bala'i. Shi yasa suke ganin cewa ba wata azaba da za ta iya zuwa ba su maganin ta. Fasa abin da Allah ya musu a kasa kun azabu yau musilla ko sai Allah ta'ala ya huru zafi a cikin gari. Zafi ka gani, duba kwanan bayan nan da aka fara wani irin zafi ba yadda muke shi a cikin da zafi ya yi zafi kawai ya tsananta, sai Allah ya haɗo girgije mai ainihin lububi a cikinsa, mai tausayi, da ka shiga ciki sai ka ji kamar kana cikin AC. Kawai sai suka yi ta tarewa a wuri, suka yi ta tarewa, sai da suka tare gaba ɗaya a cikin ne a cikin wannan rumfa ta wannan girgije. Ashe girgijen nan ba hadarin albarka ba ne. Kawai sai Allah ta'ala yi musu tsawa. Kun sai ana ruwa ana wani tartsatsi, wani tartsatsin ma yan kai shi kana riƙe da waya za ta iya faɗuwa ba sani ba. Kuna ganewa? Da haka Allah ta'ala ce wa amma samudu fa me fa uliku bi taghiya. Samudawa Allah ya halakar da su da tsawa, duk ƙarfin su da bayan su, da Allah musu tsawa kawai sai suka watsa, sai pieces kake gani kawai ko ina sun tattatse sun watsa duk girman su. Kuna ganewa? Allah subhanahu wata'ala sai ya ainihin halakar da su. Don haka annabi ko manzo bai iya zuwa da wani abu alama na aya da karan kansa sai ne illa bi izinin lahi, sai da izinin Allah. Hakan ke sa su gane cewa lalle shi annabin Allah ne, ba tsafi ba ne, don su bi shi. Fa iza ja amrullahi, idan fa al'amarin Allah ya riga ya zo, in an yi wa'azi mutane suka ƙi ji, to in Allah ya fara nashi udiya bil haqqi, Allah yana yin hukunci da gaskiya ne, a ware a yi hukunci tsakanin kafirai da mu'mini, tsakanin fasikai da masu imani. Kuna ganewa? A lokacin ne in azaba ta zo, wa khasira hunalikal mubtilun, waɗanda suke maɓarnata a wannan lokacin ne asara take tabbata a kansu. Don ko mutanen Annabi Nuhu ai dubbannin mutane ne, amma da azabar ta zo su suka zama asararru. Allah ta'ala ce ma Annabi Nuhu ya shiga jirgi, waɗanda suka yi imani da shi su shige cikin wannan jirgi na ruwa. Mutane na shiga sai kawai sama ta fashe da ruwa, ko ina ruwa, ƙasa ita ma ta dinga amon ruwa, maimakon ta shanye sai ta yi wa amo, da ruwa sai ya haɗe duka duniya, ba wanda ya tsira sai wanda yake cikin wannan jirgi nawa na Annabi Nuhu alaihi salam. Sai Allah ta'ala ya ce:
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
يقول تعالى ممتنا على عباده بما خلق لهم من الأنعام وهي الإبل والبقر والغنم. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya cancanci wannan siffa, shi ne na yin gori. Ba wanda ya cancanci ya yi gori sai Allah. Shi yasa aka sa doka cewa duk abin da za ka yi wa ɗan adam ɗan uwanka, to in ka riga ka yi, ka kau da kai, kaka dinga masa gori. Kusan gori ko? Kamar kai mutum abu daga baya ka ce a ba duk mu muka yi maka kaza ba, kaza ma ba da mu ba da dan mun yi kaza. To duk da in shekara 10 ka yi ka kyautata, rana ɗai ka yi wannan abu, to duk aikin ka da ka yi mai wannan baka da lada ya zo. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
La yaqdirun.
لا يقدرون على شيء مما كسبوا. والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kar ku ɓata sadakokinku ko taimaka ma al'umma da kuke yi bil manni da gori. In ka ba mutum abu kai mai gori, lada ta zo. Wani ba gori yake yi ba, wani shi cutarwa ne zai yi. Kun gane? Ba zai yi gori ba, amma zai cutar da kai. Kuna ganewa? In yi maka abu, ba zai ma gorin ya yi maka ba, amma zai dinga yi maka wani abu na wulaƙanci akan wa ya yi ma. To duk wannan abun gaba ɗaya babu lada. Kana yin shi kamar wanda suke ce da dukiyarsu don mutane su gani. Kenan ba wanda yake cancanci ya gori sewa sai Allah. Duk wata ni'ima wacce ɗan adam ba shi ya iya samar da ita ba, to bai kamata kai ma ɗan uwanka ɗan adam gori a kai ba. In kai masa gori, ladarka ta lalace. Kuma sannan abu na biyu da zai iya faruwa, Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu ne khairan minhum. Ya kuma su imani, kar waɗansu mazaje su dinga rena wasu mazaje, suna yi musu izgili, suna yi musu walaƙanci ko gori. Allah ta'ala ya ce zai fa iya canza al'amari fa cikin lokaci guda. In mulki ne ya ƙwace shi, ya zama ba mulkin shi, wancan a bashi mulki. Kun gane? In kuɗi ne zai iya kwacewa, wancan ya koma talaka, shi a bashi kuɗin. Don haka ya ce la yadkhulul jannata mannanu, wanda yake yin gori ba zai shiga aljanna. Ne mu mutane gori. Da haka mu tsare gori, matsala ne, zai bata maka aikin ka, ba za ka samu lada ba, kuma ya ja maka shiga wa wuta. To amma shi Allah ya cancanta ya gori ko bai cancanta ba? Ya cancanta. To shine Allah yana gaya muna irin ni'imar da ya yi muna. Alladhi, shine Allah wanda ja'ala lakumul an'ama, wanda ya halatta muku dabbobin ni'ima. Menene dabbobin ni'ima? Su ne guda takwas. Minal
ثمانية أزواج.
Na'am.
من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Na'am.
قل آذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Je gaba.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Saura biyu.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Na'am.
قل آذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Na'am.
أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wannan dabbobin da muka karanta, Allah mai karanto muna ayoyi guda takwas ne, samaniyata azwaj, nau'uka ne guda takwas. Akwai guda biyu a cikin ainihin saniya da sa. Yan ce saniya sai a ce ne sa, biyu kenan ko? Yan ce raƙumi sai a ce ne raƙuma, nawa kenan? Hudu. Yan ce akuya a ce bunsuru, nawa kenan? Yan ce rago a ce ne tinkiya. Waɗannan su ne al'an'am, dabbobin ni'ima. Allah ya sa ni'ima da albarka a cikin wannan dabbobi. Allah ya halitta mana su don su zama ni'ima a gare mu, mu samu abin da muke ci na nama. Ba shi kadai ba, cikin ni'imar da Allah ya sanya a cikinsu, bayan muna cin namansu, kaga yanzu yanka ce maka ci naman jaki zaka ci? Naman doki zaka ci?
Ba za ka ji daɗi ba, ko ba haka ba ne? Cikin ni'imar da Allah ya yi na waɗannan dabbobin ni'ima, bayan cin naman su da ake yi, sannan litarkabu minha, kuma kuna hawan su. Akwai Fulani? Daga cikin dabbobi na ni'iman nan, wanne ne ake hawa? Ana hawan raƙumi. Eh? Ana hawan ba sama, ana hawan shi. Baka ganin in Fulani suka tashi daga wannan ruga za su je rani a wani guri, za ga wani katon sa a gaba, an ɗora masa wani, an ɗora yaro ko wani akai, kuma yana tafiya. Don haka musamman shi raƙumi, shi hawa na gaske ake, za a hau, za a ɗora masa kaya masu nauyi. A lokacin da babu moto, ko ba haka bane, babu jirage, raƙumi ne ake safara da shi ko'ina. Kuma abin da zai baka mamaki da al'amarin raƙumi, a jikinsa in ka ɗora masa kaya ya shiga sahara, idan yana tafiya a sahara, kaga yashi ne, amma shi sai Allah ta'ala ya masa sawunsa ya bambanta da na doki, da na saniya, da na akuya. Nashi flat ne nan, a gaba kuma akwai wani abu yadda ka san shi ma kofato ne. Don haka shi yana iya tafiya a duniya a ko'ina. Zai iya tafiya kan yashi, domin in ya taka zai zame masa kamar tayi sai ke takawa, baya yi ƙasa. A dutse ma kuma zai yi tafiya. Kuna ganewa? Ana ɗora masa kaya masu nauyi kuma yi tafiya mai tsawo ɗauke da shi. Saboda ne a cikin sahara in aka bi da shi hanya sau ɗaya, yana iya ganewa gobe za a iya dawowa da shi ta wurin ya wuce. Kuma yana da juri na kishi, zai iya wata 2 bai sha ruwa ba. Raƙumi bai sha ruwa ba. Kuma idan yana cikin tafiya cikin sahara, saboda Allah ya yi masa wani abu da ake kiransa ma'ajiya na ruwa, reservoir, yana da shi. Da haka in ya tashi shan ruwa, zai iya shan bucket 6 na ruwa zuwa 10, yana sha, yana sha. In ya koshi sai ya dinga zubawa a wurin ne store nasa, reservoir nasa, sai ya aje ruwa. Don haka in an kama aka shiga sahara, ana kiransa da safinatu sahara, jirgin sahara. Kamar yadda ka san jirgin ruwa, to raƙumi jirgin sahara ne. Inda za a kwanta a sahara, to in ka kwanta in baka yi hattara ba, ƙasa za ta iya zuwa ta lulluɓe ka ta yi haka. Ai kuna kallon yadda take yi. To amma a haka yake tafiya cikin sahara, baya nitsewa. Wannan ƙasar da take tahowa ba kowace dabba ke jurewa ba. Shi Allah ya yi masa glass. Raƙumi idansa yana da glass. In ya shiga sahara, yana shiga sahara sai iska na tasowa, sai ya sako glass. Yadda kake sa glass kana kallon rubutu, haka zai sanya. Da haka ƙasa ba ta shiga idan, sai ya dinga tafiya. Kuma in ya ji kishi, tsawon tafiya da ake yi, wannan ruwan da ya ajiye a cikin reservoir ɗinsa sai ya dawo da shi a cikinsa, sai ya sha, sai ya ƙoshi. Kuna ganewa? Kuma wannan tafiya da raƙumi yake yi, da za ka zo ka samu shi sa Allah ta'ala ya ce, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ba za ku tsaya ku duba halittar raƙumi ba, yadda aka halicce shi? Akwai aya cikin halittar raƙumi ba. Abu zai baka mamaki. Raƙumi ne idan aka zo aka yanka saniya, a yanka akuya, a yanka tinkiya, a yanka rago, sai a yanka raƙumi. In dai raƙumin nan mai kitse ne, ƙosashe ne, to ana yanka nama. In an zo wurin layya aka yi yanka nama, me ke faruwa? Me ke zuwa wannan nama? Kuda. Kuda za su tabi. Amma naman raƙumi kuda bai isa ya haushi. Za ka ga shi dina da kitse, da kuda ya hau zai mutu. Wannan na gan shi da idona. Afala yanzuruna kaifa khuliqat. Shi yasa wani karan ma kitsan raƙumi ne ake dokowa ana talla, ana ba mutane, ana cewa kitsan wa? Kitsan zaki. Kuna ganewa? Sannan yana da wani abu, abin da ya sa raƙumi yanzu, ai kuna gani ana ta neman nononsa saboda magani ne, ana neman fitsarinsa ma, ko ba haka bane? Ai dalili shine shi a duk duniya babu wani icce da raƙumi baya ci, da mai ƙaya da mai ɗaci da mai wa, kowane irin icce raƙumi yana ci kuma ya kwana lafiya. Amma akwai bishiyar da in dai sanuwa ta ci ko akuya ta ci ko rago ya ci, ba za su kwana lafiya ba, sun tafi lafiya. Ma raƙumi zai kwana ya kwana lafiya kalau. Shi yasa ya zama nononsa magani ne, domin ai su magunguna asalin su itatuwa ne.
Su kuka, su magarya, su iwaye, cikinsu ne ake tacewa a gyara, a yi packaging, a zo nan Afirka a kwashe, tura su je, saboda suna da cigaba su, ko ba ka ba? Su ainihin gyaro shi, a sa shi a yi packaging din shi, a zo tablet a bamu muna sha. Wannan itatuwa ne namu, su mangwaro ne, ko mu sai shi da tsada, ko ba haka bane? To don haka raƙumi yana cin duk wannan itatuwan, don haka in yayi fitsari akwai magani a ciki. Da haka nonon shi akwai magani kowane iri a cikinsa. Domin ne wannan abu. Bayan haka, bayan hawa da ake yi ni'ima ga dabbobi na ni'ima, kuma ana cin nama, kuma akwai wani abu, wa minha ta'kuluna, shine cin naman su, kuma ku yanka lokacin da kuke buƙata ku ci, ko ba haka bane? Sai Allah ya ce walakum fiha manafi, akwai abun amfani a tare da dabbobin ni'ima a gare ku. Duk wani takalma mai tsada mai kyau, za ka samu takalman fata ne. Haka ne, za ka samu takalmi na fata mai kyau wanda ga nan ana zuwa da shi daga Italy ne ko me, za ka shi Batozi ne ko me, wanda yake na da tsada, za ka shi takalmi 100,000 ko eh za ka shi na fata ne. Akwai abun amfani. Duk wata jaka mai kyau fata ce. Kun gane? Da haka Allah ta'ala ya ce in belt ne ma ko za ka shi na fata ne, in mai kyau ne, in ka je siya shi kake so ka samu. Ashe kuna da abun amfani kuma a cikinsu, su waɗannan dabbobi na ni'ima. Walitablugu alaiha hajatan fi sudurikum, duk bukatunku. A da in za a kawo kaya daga ƙasan waje, za a zo da shi nan, to ko dai a zo da shi ta raƙuma, ta hanyar raƙuma ne ake ɗauko kaya a zo da shi. Shine biyan bukatunku, za ku ɗora musu kaya mai nauyi su kawo muku inda kuke so, su biya muku buƙata. Wannan duk ni'ima ne Allah subhanahu wataala yi. Da haka duk mai mu'amala da dabba, in yana da hankali yana tunani, zai dinga ganin abun mamaki. Kuma wallahi wannan dabbobin sun fi ƙarfin mu fa. Kawai ɗan adam Allah ne ya horon masa dabbobi. Fasakharna lakum, muka hore su, duk yadda kake so ka yi da su kai. Ka ji katon abu raƙumi, amma ɗan ƙaramin yaro sai ya ja shi duk inda yana bin shi kawai. Kun gane? In Allah ya cire horewarsa, ba raƙumi ba, zakara ma ba za ka iya ji a gidanka ba. Wallahi ya fi ƙarfin ka zakara da kake gani. In Allah ya cire horewarsa, kwarjinin da ya samu kai ɗan adam, kawai wata ranar kana dawowa gida, zakaran gidanka sai ya hana ka shiga gida. Ayi ayi kuma ya hana ka shiga gida, kai rasa yadda za ka yi. Muna ganewa na. To saboda haka kuna da kayan amfani a ciki kala kala. Wa alaiha wa alal fulki tumaluna, akan raƙuma ne da kuma ainihin jirage na ruwa kuke ɗora abun nauyi. Ka duba jirgin ruwa, ba yanzu ba Allah ya yi maganansa, za a ɗora manyan motocin nan da manyan ainihin injinan da ake ka ana gini da su, duk a jirgin ruwa ne. Amma ba ka mamaki in ka ɗora dutse ɗan ƙarami ka wurga a ruwa, yana tsayawa? Sai ya fara ƙasa. Amma jirgin ruwa ɗauke da kayan nauyi kuma baya nutsewa. Wannan Allah ya yi domin mu ne, don mu ji daɗi, don mu bauta masa, mu tuna da shi. Wa yurikum ayatihi fa ayya ayatin la tunkiru. Allah na ta nuna muku ayoyinsa kala kala. Wanne ne daga cikin ayoyin Allah ba ku gamsu da shi ba kuke karyatawa? To Allah ya tsare mu. Lokaci ya riga yayi. Abinda muka faɗa muka karanta na daidai daga Allah ne, na kuskure kuma daga gare ni saboda ƙarancin ilimi da tuba tukai na harshe. Allah da manzon sun barranta. Allah ka gafarta mana ainihin kurakuran mu. Tambaya sai gobe insha Allah.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين.
اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا.
آمين.
اللهم تقبل صيامنا.
آمين.
اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا.
آمين. آمين.
اللهم تقبل عباداتنا.
آمين.
برحمتك يا ارحم الراحمين.
آمين. آمين.
اللهم يسر امورنا ولا تعسر امورنا.
آمين.
اللهم يسر امورنا ولا تعسر امورنا.
آمين.
اللهم ارحمنا بالقران.
آمين.
واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا.
آمين.
وعلمنا منه ما جهلنا.
آمين.
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار.
آمين.
واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.